الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 17 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446 daidai, wanda ya daidai da 15 ga watan biyu shekara 2025. Wannan kuma insha Allah shine ƙasar na 996 cikin jerin giyan karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadithan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ta Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani assasa ba don komai ba sai don da awarsa, da fatan Allah ida nihi, Allah ji kamala mu kuma Allah ka shige mana gaba ka sa mu kare lafiya. Muna cikin kitabu Naqibil Ansar. Mun kwana babu qaulin lahi azza wa jalla wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mun karanta wannan hadisin ko mu karanta shi ba?
An karanta cikin bayani.
Mun karanta shi? Za mu tashi babu qaulin nabi ko? To, za mu tashi babu qaulin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, babun da zai bayani na hidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa iqbalu min muhsinihim, ko ansa daga masu kyautatawa a cikinsu, wanda suka kyautata aiki a yaba kenan, shine ma'anar iqbalu, wato ku amsa, kada a kushe kyautata wanda kyautata a cikinsu. Wata jawazu an musi'ihim, wanda ya munana yi abin da yake ba daidai ba, matuƙar ba haddi da cikin haddojin Allah ba, to annabi ya ce tajawazu, a kau da kai a yafe. Kun fahimta? Wannan wasiya ce annabi ya bayar ga muhajirai, ga su ansar, cewa waɗannan mutane za a samu su kasu gida biyu, akwai almuhsin, akwai almusi'u a cikinsu. Kun fahimta? Almuhsin yuqbalu minhu ihsanuhu wal musi'u yutajawaz anhu sayyi'atuhu. Wannan umarnin da manzo Allah ba akan ansar kenan. Za mu ji dalilin sa manzon Allah ya faɗi haka. Kuma wannan zai ƙara fito da wani aƙida, wata aƙida da mu Ahlus sunna wal jama'a muke da ita, shine ba ma da'awar isma ga wani mutum in ba annabawa ba. Saboda annabi ya ce akwai wa'annan, akwai ihsani tare da su, akwai isa'a tare da su. To wannan ɗabi'a ce bashariya, zai zama yana da kyautata, zai zama da kurakurai. Mu Ahlus sunna muna cewa sabai mutanen kirki ne, suna da tarin aikin alkhairi wanda ya cancantar da su da yabo da aljanna da Allah ya masa alkawari. Sannan suna da kurakurai waɗanda in an auna su a mudun aka auna su a cikin kyawun ayyukansu, ba ma za a ga kurakuran ba. Allah kuma ya alkawarin ma ya yafe masu wannan duk kurakuran da laifuka ɗin. To inda muka sha bamban da in shi'a kenan. Su kuma yin shi'a a lokacin suna so su tadda sahabbai a matsayin wasu mala'iku ne ba sa kuskure.
Da haka kullun su abin suke nema ina ne aka yi kuskuren, ba inda aka, duk inda aka daidai idanunsu baya gani, sai inda aka yi kuskure. Kuma kashi 90 daga cikin kurakuran da suke nema ba ma kuskuren ba ne, su ne suka fassara su a matsayin mene? A matsayin kuskure, amma hakikatan ba kuskure ba ne. Misali, kin ba na Fatima gado, wannan kuskure ne? Amma kullum suna ca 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 akan wannan magana, ba a ba Fatima gado, alhalin fa ba Fatima ce kaɗai ba a ba gado fa, ƴaƴansu na ciki. Aisha na da gado, Hafsa na da gado, waye na da gado, su ma duk suna da gado ƴaƴansu. Kaga da sai su haɗa ba sai an hana Fatima ba. Kuma su ɗin da su ba a ba da gado ba, su ba su gada ba, duke ba ta zama tasu ba. To kaga wannan ba laifin da haka da yawa abin za su ɗauka suna suka su, idan ka tsaya ka kalla da kyau za ga ba suka ba ne, hasali ma za ga alfarm, wato wani ƙarin daraja je ka su sahabban. Allah sa kun fahimta. Da haka don da ce maka sahabiwa ne kaza, sai ka ce to sai mene kuma? Ka manta yadda Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu kuma? Sahabiwa ne kaza, ka ce ka manta ya je yaƙin Badar? Sahabiwa da ka manta shi mika hannu aka sare za a sari manzon Allah? Ka manta ka ga suna aikin alkai da ba sa kirkirwa. Allah samu dace. To mu koma kan magana kan ansar. Malaci qala haddathani Muhammad bin Yahya Abu Ali qala haddathana Shadhan akhu Abdana qala haddathana abi qala akhbarana Shu'ba ibn Hajjaj an Hisham bin Zaid قال سمعت أنس بن مالك يقول مر أبو بكر والعباس رضي الله عنهما بمجلس من مجالس الأنصار وهم يبكون، فقال ما يبكيكم؟ قالوا ذكرنا مجلس النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم منا، فدخل على النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فأخبره بذلك. قال فخرج النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم وقد عصب على رأسه حاشية برد. قال فصعد المنبر ولم يسعد بعد ذلك اليوم، فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال أوصيكم بالأنصار فإنهم كرشي وعيبتي، وقد قضوا الذي عليهم وبقي الذي لهم، فاقبلوا من محسنهم وتجاوزوا عن مسيئهم. إمام بخاري حدثنا محمد ابن يحيى، محمد ابن يحيى بام حديثي أبو علي قال حدثنا شاذان، يشي شاذان بام حديثي شين أخو عبدان، dan uwan wannan malamin da Imam Bukhari ke yawan rawaito hadisi a gare shine Abdan. An abi daga baba qala haddathani abi, shi Abu Shazan ya ce baban shi ya ba shi hadisi. Qala akhbarana Shu'ba, ya ce Shu'ba ya ba mu hadisi Ibn Hajjaj an Hisham bin Zaid, Hisham dan Zaid qala ya ce sami'tu Anas ibn Malik yaqulu, na ji Anas dan Malik yana cewa marra Abubakar wal Abbas radiyallahu anhuma, sayyidina Abubakar da sayyidina Abbas Allah ƙara masa da sun wuce bi majalisin min majalisil ansar, da wani majalisi daga cikin majalis na Ansarawa, wato wajen wato kamar dandali da su ansara suke zama. Kun fahimta, kamar wajen fira din suke taruwa suna fira haka. Wahum yabkuna, alhalin suna ta kuka su ansar din. Faqala, sai Abbas yake cewa ma yubkikum, me yasa ku kuka? Qalu, suka ce zakarna majalisan nabi sallallahu alaihi wasallam minna, mun tuna mazaunin manzon Allah a wajenmu, manzon Allah kan zo cikinmu ansar ya zauna, mun tuna matsayin shi a cikinmu. To yanzu abin da muke tsoro dama a lokacin rashin lafiya nan ne, suna tsoron kada rashin lafiya ne zama shine ajalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai zama sun rasa wannan zama na manzon Allah a cikin su kenan. Wa fadakhala ala nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, sai Abbas ya shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa akhbarahu bidhalika, sai ba shi labarin abin da ya faru da ansarawa, cewa ga sun zauna suna ta kuka, suna tsoron kada wannan ya zama ajalinka ne, su zama sun rasa matsayin majalisinka, majalisin da kake zama a wajensu. Kale ce fa kharaja an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fito, wa qad asaba ala ra'si hashiyata burrin, a lokacin ya nade kansa, shine asaba ta'asib, ya nade ala ra'si a kansa hashiyata burdin, wato gefen wani bargo nasa, sai yasa ya nannade kansa gaba ɗaya saboda ciwon kai.
Qala, sai ce fasa'idal minbara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai hau minbari. Walam yas'aduhu ba'da zalika al, bayan wannan rana manzon Allah bai ƙara hawa wannan minbarin ba, sai zama shine huɗubarsa ta ƙarshe kenan. Fa hamidallaha wa athna alai, ya gode wa Allah kuma ya jinjina ga Allah maɗaukakin sarki da yabawa ga Allah. Thumma qala, sannan manzon Allah ya ce usikum bil ansar, ina maku wasiya game da ansar, fa innahum karishi wa aibati, domin su ansar ɗin nan wato su ne mutane na musamman ɗina, su ne kuma mutane wato na zaɓaɓɓu a cikinku. Ma'ana abin da suka ce karash shine kamar a ce tumbi ko kuma matsarma ko kuma abin nan hanjin nan mai kashi da yawa misali, uwar hanji ko ba haka ba, suka ce shi ne ma'anar karashi. Ina fatan fahimta. Hakan nan aibati, riga da ake sawa ta sama. Suka ce abin da ake nufi da wannan magana, annabi yana nufi cewa su ne wa'annan su ne abokan sirri na, ina fatan fahimta, su ne na musamman ɗina su ansar. Wa qad qadaw alladhi alaihim, kuma sun cika abin da ke kansu. Kun gane qadaw, sun cika abin da ke kansu, sun sauke nauyin da ke kansu. Wa baqiya alladhi lahum, abin da ya saura shine wanda yake nasu ne, sun ba da wanda ke kansu, yanzu abin da yake da a ba su shi suke jira. Faqbalu min muhsinihim, da haka ku ansa daga cikin waɗanda suka kyautata a cikin su, wa tajawazu an musihim, kuma ku kauda kai daga masu munanawa daga cikin su. Jawa kun gane wannan karatun? Wani na nuna cewa manzon Allah ya keɓance su da wajen daraja da kima, har wasiya da aka tashi a wannan rana, to manzon Allah wasiya bar a kansu. Allah sa kun fahimta. Malamai suka ce abin da yake ishara a hadisin shine cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, khalifanci da shugabanci da gwamnati ba ta zauna a hannun ansar ba, shi yasa yake wasiya da a kula da su. Kun gane? Kuma ya ce ansa in sun kyautata a yaba, in sun munana a yafe. To inda su ne hukumomi, ai su za a ba wasiya su kula da wasu. Kuma yadda manzon Allah ya faɗa kuma haka abin ya faru. Da haka bayan rasuwar manzon Allah, muhajirai suka zama Ansarawa, ai suka zama mene? Shugabanni. Bayan su ana nan ana nan har aka zo daula, aka zo khulafa rashiduna, aka zo daular umawiya, aka zo daular Bani Abbas. Kusa haka ya zama ba inda zama suke da khilafa, shugabanci da khilafa. Wannan gaibu ce Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da haka sukan ce da shi alamun min a'lami nubuwa. Jama'an fahimci wannan abun ko? To sannan menene abin da suka annabi shi ishara cewa qad qadaw alladhi alaihim, sun sauke nan da ke kansu? Na ba da wani amsa kwanaki, wa zai tunowa? Bai'atul Aqaba ko? An tuna bai'atul Aqaba, bai'a da ansara suka yi bayan ranar farko da suka zo shekara ta bana da suka yi ansar suka anshi addinin musulunci. Next year da suka dawo, ai sun dawo da yawa. Wanda na ce muku ai mitin da daddare har shi ɗayan ga rusa ihu yana tashin su Abuja ku so ana ƙulla wani abu. Ina fatan fahimta, ga wani abu ana ƙulla ku tashi, ina ba su fahimta ba. Kun tuna? Kamar dai ba ku san wannan tarihi ba kenan. Na ga san gaji an yi shiru. San da wuce aka yi magana ko? Yawwa, cewa ke ku tashi ga can za a ƙulla muku ƙullalliya. Annabi ya ce a ka a tashi mai bacci. Ina fatan fahimta. Kuma cikin dare a saɗaɗa saɗab saɗab ba takalmi a je a kaɗa jan Aqaba ɗin, wajen wata bishiya ce a nan ne mahaɗa ɗin. Aka je aka yi wannan, a nan ne aka yarjejena da su ansar ɗin cewa za su tattara dukkan wani baƙo da zai je garin su, za su tashi masauki, sannan kuma za su anshi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan za su ba manzan Allah kariya da dukkan abin da suke ba kansu da 'ya'yansu da matansu kariya. Ina fata kun fahimci wannan abun. Alƙawarin da suka yi, suka ce sun yarda da wannan alƙawari, za su ba sahabbai muhajirai wajen zama, za su ba manzan Allah wajen zama, za su sa takwabinsu da jininsu da dukiyarsu kare manzan Allah, su kare addinin musulunci. Suka ce mu kuma muke da shi? Annabi ce kuna da aljanna.
Ina fatan fahimta. Don haka sun cika shi na muke sha sun cika fa alƙawarin da suka yi, sun cika. Yanzu abin da ya rage shine mu sun zo sun taimake mu, sun ba mu nusura, sun ba mu gudunmawa. Shine yanzu a ci moriyar ganga a yada kwauron kenan, a tura mota ta buɗe mai turawa da hayaƙi kenan. Shi na ce ba haka mu muke ba musulmi. Ba za a ci moriyar ganga a yada kwaure ba, ba za a tura mota ta buɗe da hayaƙi ba. Wayannan mutane suna da matsayi a cikin, shine ko kula mana da su. Ina fata kun fahimci wannan abun. Wannan shine alwafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke da shi a rayuwa. Abun koyin mu kuma shine halasci da Hausa. In aka ce wani ya san halasci, yana da halacci, wato yana rama alkhairi in aka yi masa, yana tuna alkhairi da ai gabata a gare shi, yana kallon wannan abun. Wani abun ko da ba daɗi zai haƙura saboda wannan alkhairi ɗin. Wannan cin addinin musulunci. Ina fata kun fahimta. Da haka mun sha faɗa cewa ka kai baka da mutunci ba wai abun gwaninta ba ne. Mutum ya ce ai shi bai da mutunci ko misƙala zarratin, to ba abun kunya ba ne, abun kai kuka ne. Allah sa kun fahimci wannan abun. Sannan sanin alkhairin mai alkhairi yana ga cin addinin musulunci. Wane ya maka bai kamata ka manta ba. Ka zo garin nan bako ne kai, baka da kowa, ya baka ɗaki kana zaune, ya ringa ɗan baka abinci kana ci, kana rayuwa, kana abin nan. Yau sai ka zama gwamna, sai ya zo gidanka ya ce ka taimake shi, yana tsohon gidan nan da ka zauna a gidan. Ai ka zama butulu. Eh, ai za ka nemo shi ne kai mai goma ta arziki ninkin ba ninkin abin da ya maka. To wannan shine alwafa a cikin musulunci, aka alwafa. Allah samu dace. Malaci qala haddathana Ahmad bin Yaquba qala haddathana Ibn Gasili سمعت عكرمة يقول سمعت ابن عباس رضي الله عنهما يقول خرج رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وعليه ملحفة متعطفا بها على منكبيه وعليه إصابة دسماء حتى جلس على المنبر فحمد الله وأثنى عليه ثم قال أما بعد أيها الناس إن الناس يكثرون وتقل الأنصار حتى يكونوا كالملح في الطعام فمن ولي منكم أمرا يضر به أحدا أو ينفعه فليقبل من محسنهم ويتجاوز عن مسيئهم. ما بخاري حدثنا أحمد بن يعقوب، أحمد بن يعقوب هذا حديث دغا ابن غسيل دغا عكرمة دغا ابن عباس، الله قرا masu yadda ya ce kharaja rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya fito, wa alaihi milhafatun, a lokacin yana da mayafi milhafa, muta'addifan biha ala mankibaihi, ya rataya shi akan kafadinsa, mayafinsa ne sai ya rataya ina akan kafadinsa haka. Wa alaihi isabatun, akan shi kuma ya sa naɗi haka, bandage, kamar bandage haka, dasma mai duhu haka. An fahimta? Hatta jalasa, wato ba baki sitik ba kenan, shine dasma. Hatta jalasa ala minbar, har sai da ya zauna akan mimbarinsa, fa hamidallahu asna alaihi, ya gode ga Allah, ya godiya ga Allah kuma yabo ga Allah. Thumma qala, sannan ya ce amma ba'du, bayan haka, ayyuhan nas, ya ku mutane, inna nasa yaksuruna, lalle mutane suna yawaita a garin Madina, wa taqillul ansar, zai zama ansara suna karanci kenan. Da zuwa manzon Allah su ne da yawa a gari, har rasuwar manzon Allah suka fi kowa yawa. To amma mutane za su yi ta musulunta zuwa nawa garin Madina koyan karatu, suna zuwa Madina, sai zama yawan mutane baƙi sun zama sun mene, sun danne yawan wane Ansarawa kenan. Ina fata kun fahimci wannan abun. To annabi yake cewa mutane za su suna yawaita a gari, ansara suna zama 'yan kaɗan, hatta ya kunu kalmilhi fi ta'am, har sai ya zama za su kasance kaman gishiri a cikin abinci yawansu. In ka duba kwantitin abincin da ake dafawa da abin da ake zubawa a cikin abu, gishirin da ake zuba a cikin abinci, a za ga gishirin ba dan wani abu bane, wani mai yawa bane, bai wuce ce wakila cokali ɗaya ko guda biyu ba, ko a cikin abin da ke watakila tiya ɗaya, watakila ma ba zai kai haka wansan. To kaga za ga ba da yawa. To ƙarancin zai zama ya wuce percentage ɗin, bai wuce percentage ɗin mene ba, gishiri a cikin abinci da ake dafawa.
To sai dai kuma suna da wata fa'ida su ansar ɗin, irin fa'idar da gishiri ke haifarwa a cikin mene? A cikin abinci. Da haka ba goribar yarwa ba ce su. Ina fatan fahimta. To sai annabi ya ce fa man waliya minkum amran, cikin ku duk wanda ya jibinci wani al'amari, ya durru bihi ahadan, wanda ya cutar da wanda shi wanda aka ce yana da mulki a hannu, yana iya kama karya ya cutar da wanda ke so, aw yanfa'uhu, ko kuma ya amfana da wanda ke so. Mai mulki Allah na ba shi wannan dama din. Shi sa ake nuna mai jin tsoron Allah, ake nuna masu mulki adalci, saboda makalil umur suna hannu, 'yan sanda, sojoji, gidan yari da kuɗin ƙasa duk yana hannunsu. Kuma ci wani abu? Da haka duk wanda ya jibinci lamarin yake iya yin haka, annabi ce falyaqbal min muhsinihim, to duk wanda ya kyautata cikin sa ya ansa, wa ya tajawaz an musim, ya yafe kuma waɗanda suka munana aiki daga cikin su. Jama'a kun gano wannan karatun? Wannan ma yana nufin manaqibal ansar ta ina? Ta wannan hadisi da manzo Allah faɗa ce a ansa daga su a kuma yafe masu, sannan da kuma siffan tasiri duk da karanci amma suna da tasiri kamar da gishiri ke tasiri a cikin mene? A cikin abinci. Malam ce qala haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Gundar qala haddathana Shu'ba qala sami'tu Qatadata an Anas bin Malik radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال الأنصار كرشي وعيبتي والناس يكثرون ويقلون فاقبلوا من محسنهم وتجاوزوا عن مسيئهم. Hayo mala ya ce Muhammad ibn Bashar ya bashi wannan hadisi din. An mace abin nan ko? Muhammad ibn Bashar shine ya bashi wannan hadisi, shi kuma daga Gundar daga Shu'ba ya ce na ji Qatada yana cewa daga Anas dan Malik Allah ƙara masa ya ce manzo Allah ya ce al-ansaru karishi wa aibati, wato ansara su ne abokan sirri na, wato su ne kuma na musamman ɗina. Wannas yakthuruna wa yaqilluna, ga mutane suna yawaita a garin Madina su kuma suna zama ƴan kaɗan. Faqbalu min muhsinihim, ko ansa daga masu kyautar a cikin su, wa tajawazu an musiihim, waɗanda suka munana suka yi abu mara kyau to kuma ku yafe ku kau da kai daga al'amarinsu. Jama'an fahimci wannan abun ko? To Allah samu dace. Malam ce babu manaqib Sa'ad bin Mu'adh radiyallahu anhu. To yanzu malam ya gama kawo falaloli da darajoji na Ansarawa gaba ɗaya kenan ko? To yanzu zai fara ware ɗaya ɗaya daga cikin su fitattu, ba dukansu ba. Don da Bukhari zai buƙatar mujalladi kenan ko ba duka tarihinsu ba. Wani shahararren sahabi ne cikin manyan sabon manzon Allah mai suna Sa'ad ibn Mu'adh radiyallahu anhu. Allah ƙara masa yarda. Shi wannan mutumi Sa'ad ibn Mu'adh shugaba ne na Aus. Kun san a Madina akwai Aus, akwai wane? Khazraj. To shi ba Ausi ne kuma shi ne sayyiduhum. Ya musulunta kafin isuwar manzon Allah Madina. Da manzon Allah da aka yi bai'atul Aqaba, manzon Allah aika da su Mus'ab ibn Umair sun je sun ci gaba da da'awa da karantar da mutane da sallah. Da haka Mus'ab ya zauna yana da'awa. Wani na manta waye ko Usaid bin Hudayr yake ce ma Mus'ab, kaga wancan mutumin idan kai sa'a ya anshi wannan karatun naka to baka da matsala a Madina, idan bai ansa ba akwai matsala. Shine sai suka gaito shi, zo ka ji wa'azin namu. Yace zan zara takobi, irin dai harkarsa ta manya na wancan lokaci din kenan. Suka ce a ai ba dole ba ne, zama za ka kaji in abin ya maka ka amsa, bai maka ba ka rejecting, ka ce baka amsa ba. Ya zauna Musa bai karanta mai aya kan bai mai azimi azimi, sai ji wannan gaskiya ce. To ina annabi yake? Yana can kaza kaza. Shi bai je bai'atul Aqaba ba kenan. Ina fatan fahimci wannan abun. To shikenan sai zo ya musulunta a hannun Mus'ab bin Umair. Ya je ya samu kabilar su kaf Hausawa ya tara su, shine shugaban su. Ya ce na je na ji wa'azin gaskiya, na ji karatu na gaskiya da gaskiya, da haka abin da nake so da ku shine ku je kowa ya shawara, amma ba zan sake magana da kowa cikin ku ba sai dai ku zo mun gaba ɗayan ku a musulmai maza da mata. To suna kimanta shugabanci, kuma lokacin shugabanci shugabanci ne da gaske. Allah sa kun gane Hausa da nake yi. Kamar wanda muke yi, ai shugabanci harkar neman kuɗi ce ko? Ko shugabanci shugabanci ne yanzu? Harkar neman kuɗi ce ko ba haka ba?
Duk wanda ka ga ya zo mana fasa, wallahi tallahi muna ana jijiyar ruwa, za mu taimake ku, ya dai faɗi gaskiya, zai sa jari dai, ko ba haka ba? Gambling kenan ko? In ya ci to, in ba haka ba shikenan kuma ya asara wannan kuɗi, sai ya koma ya tagumi a gida. Da ya ci abin zai fara lissafin nawa ya kashe, ya aka yi kenan, kaza kaza kenan. Amma lokacin shugabanni suna matsayin shugabanni, suna da wannan fawa da authority akan jama'a. Da hakimi ko dagacin ƙauye yana isa doka a unguwa, ya ce unguwar nan na hana 'yan mata fitowa, in daga ƙarfe 9 ta yi kan sake wata budurwa a waje, shikenan ta faru. A nan ƙasa an yi wannan abun. Kun fahimta? Yana nan ba wani abu da ya karaga za ga shi ya koma ya zauna kawai da rawaninsa, shikenan. Da ya ga wani ya wuce da rashin kunya, ta ce a kira mun wani dan gidan wa dan wane, a mai bulala 10, kuma ta bulalu, uban kuma ya zo ya godiya. Kun fahimta? To wayannan an yi lokacin irin shugabanni irin wayannan. Amma kullum abin da muke cewa ba mu san yadda Allah zai kawo gyaran ba, shine an lalata shugabanci, an lalata shugabanni a ta hannun bature. Shine an nuna wa na ƙasa shugabannin nan mutanen banza ne, an nuna masu har reni da ƙyama ya shiga tsakanin su mabiya da su shugabanni ɗin. Su kuma shugabannin an nuna masu cewa su ta kansu kawai. Haka aka yi, aka koya masu sata, aka koya masu haɗa kai da su a cutar da mutanensu. Shi yasa sai muka zama ga munan dai haka ake zaune kawai shikenan. Su ba su yarda da talakawa ba, talakawa ba su yarda da su ba. Kawai guguwa ce ke kaɗa yadda za a yi kawai, ba wanda ke cewa ga yadda kamata a yi. Abin da ya ɗan rage ƙara ɗaya ne shine malamai. To su ma an kama hanyar ɓarar da mutuncin nasu gaba ɗaya. Sarakuna da 'yan siyasa da su ya dama su tuni an ɓaras. Ka ga wani basaraken gargajiya wani shine zai ce a kaza a duk wani gari ma. Yanzu wani ma bai san dagacin anguwarsu ba. Tsakanin da Allah koko ma Bashir, ka san dagacin anguwarku? To ka gani nan ma nawa haka ne, ko ka san naku? A faɗi gaskiya. To kai dai da kake ƙauye za ka san dagacin ko ta ƙila dole, tunda ka yanzu a ƙauye akwai ɗan saro-saro ko? To amma mu dai na a gari baka san dagacin kowa, wani bai san hakimin su ba. Eh, da ka isa ka ce baka san dagacin ko hakimin ko ba? Ba san wannan abubuwan duk an riga an zubar da nasu wayannan duka gaba ɗaya. 'Yan siyasa, waye ɗan siyasa zai zo ya ce kaza za a yi, wai a mai biya saboda wannan? Sai dai dan 'yan sanda da sojoji da yake da su. Amma wai saboda wai mutane sun yadda sun gamsu da shi wannan shugabansu ne, ƙarya ne, ba shi. Ina fatan fahimta. Da yanzu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce 'yan Najeriya gobe kar ku fito, muna ba ku umarni, wani sai ya tsunduma a shar ma tukuna, dan kaza kazan shi me aje mana za mu ci. Amma inda ne tunda sun yarda shugabanni shugabanni, sai mutum ce babu komai, kowa zai zauna ya san cewa kai ya fito din maslaha kanshi ce ba maslaha shugaban ba. Mutane sun san da wannan abu. Kamar na ce muku za mai anguwa zai sa a kama a zazzana waya ne, a kira ƴan gidan wani, ai kaza kaza, a zo kuma saboda sun san ana yi dan maslaha su ne mutanen. Ina fatan fahimta. Dan mene? Dan maslaha su, shi sa mutane suke abin nan. To yanzu abin da ya rage kawai wanda suke dan faɗa a ji su ne malamai. Su kuma 'yan siyasa sun ci laya sun rantse sai sun barar da mutuncin malaman. Da haka za ka samu malaman da sun zama 'yan fati-fati, wa'annan suna ɓangaren wannan fati, wannan suna ɓangaren wannan, 'yan ɓangaren ɗan takara kaza su ne 'yan ɓangaren ɗan takara kaza. Malaman kowa magana yake yadda zai yardar da wani shugaba. Gwamna ne shi mutumin, in dai gwamnan jiha ko na gwamna, to dole malamai kaga suna rawar jiki don su faɗi abin da zai yarda da su. Da yawa cikin malam, ban ce duka ba fa, amma da yawa za ga a rawar jiki suke su faɗi abin da kai. Akwai masu yin ƙasar ma na wani abu saboda su aika gwamna, saboda ya san eh wai suna yaban shi ko su yi wannan abin. A haɗa baki da su a gaya masu ƙarya, kuma sun san ƙarya ce, sai dai da su gaya mutane.
Ina fata kuma tana. To abin ya fara barar da sauran ɗan mutuncin malaman ma da suka rage a cikin al'umma. Sai 'yan kaɗan ne sa iya faɗa, mutane su to yi wannan dai da alama daga suke faɗa suke magana, amma da sun ga sun barar da wannan abin. To daga lokacin da aka raba ku da shugabanni, ba shugabanci ba shugabanci, shikenan sai da aka dama da ku kuma shikenan ba ku da wani alƙibla kenan. Allah sa kun fahimta. Shi wanda Allah ya sa ya zama shugaba, maslahar da yake kallo maslahar al'umma shi yake kallo, ba maslahar kanshi ba. Da haka yana iya shan wahala, yana iya hana kanshi bacci, yana iya hana kanshi gidan shi, yana iya hana kaza, yana iya faɗa cikin haɗari saboda waɗannan al'umma su tsira. Akwai wani abu da suke sa a Facebook ko kuma abin nan, zakara ne zai wuce sai ga wata siriri da gada. Ina fatan fahimta. To da haka sai ce yan tsakiri su tsaya tukuna, ya hau ya ƙetare juya gani tukuna, za a yi hawa a wuce lafiya. Sai da ya hau ya ji ba sannan ya wuce lafiya. Haka shugaba ke sa kan cikin haɗari na ya ga cewa waɗannan na ƙarƙashin shi za su ƙare lafiya. Amma a lokacin za a samu shugabanninku a ba su kuɗin polio, a ɗiga 'ya'yanku, a ɗiga 'ya'yanku cututtuka, a ba su kuɗin kaza, a je a kai hari waje kaza, a ba su kuɗin kaza. Ba kuna jin wani ba Amerika ɗan masu feri yake ko wane ne abin da yake faɗa kwanan ga bidiyon sha faɗa yana bayani su ne suke sponsor ɗin Boko Haram, wane ne, Alƙaida da waye da ya ce ba kuma zuwa suke kai da sunan kuɗin kawo taimako da NGOs ɗin nan, da waɗannan kuɗin su ne ake sponsoring ɗin wannan ta'addancin. Kana nufin wai 'yan Boko Haram ake zuwa a ba kuɗin? Shugabanni ake zuwa a ba kuɗin, shugabanni ake rawa wannan kuɗin. An zo an ce kuɗin polio ce, an zo da dala miliyan 100, sai a ja ba ɗan Boko Haram. Shi dai za a sai makami, a sai ƙwaya, a kai mashi, a mai kaza, a mai kaza, a samu wani wanda ya ƙware da Ƙur'ani da hadisi brainwash ne, a ce mashi ai jihadi ne. Ina fatan fahimta. Duk wanda bai da kuma shi ma ya yi kafirta, ku harbe shi, shikenan. Karatun da ake masu kenan. Su kuma suka san abin tun da ba dama kai tsaye wasu zo su garin su yi wannan abin, sai abu ta hanyar manyan ku arba musu kuɗaɗe, abu ta hanyar manyan arba musu kuɗaɗe. Kun ji na kuɗin suke zuwa, kun ga masu ɗaukar abin kenan. Ina masu jifan Ahlus Sunna cikin yan ɗari cewa yan ta'adda ne, to kun ji masu ta'addancin. Ina sauran Kiristoci da sauran kafirai ke cewa musulmi kasa juna suke, to kun ji ashe ku ne ummul haba'isin kisa. Ina fatan fahimci wannan abin. Don haka abin da muke wa'azi a kai shine cewa duk wanda zai zama shugaban mutane, to ya zama ya ji tsoron Allah, maslahar mutanensa ta zama ita a gabansa, ba maslahar kanshi ba. Haka yana nufin kenan zai iya shiga cikin matsaloli da haɗari, za a iya karya tattalin arzikinsa, za a iya masa kaza, a iya masa kaza. Ana fatan fahimci wannan abin. Yana nufin zai ɗauko wanda ya dace da abubuwa, ba ko ba dole sai ɗan fatin shi ba. Kana APC sai ka zama shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyama, sai ka ga ɗan APGA shi fi dacewa akan position kaza, to ba ruwanka da fati. A lokacin me za ka yi? Za ka ɗauko wanda zai mutane zai amfani da al'umma ne. Dan fati kuma sai ka san kwangilin za ka ba su can su je su yarbawa sai ta rigima a can wajen, amma wanda zai yi ƙasa aiki shi za a aiki, za a yi amfani da shi. Amma dan kana fati ka kawai shi kenan, ana raba mukamai ne based on party, su waye suka fi taimakawa, ko da da ƙarya ne ko da menene su za ba. Wannan sharrin irin wannan mulkin kenan malam. To wani irin kisa da aka yi shugabanci kuma daga ciki shine yadda su ma talakawan aka sa suka tsangwami shugaban, sai ka ga wanda ya daure cikin mutanen ya ce bari ya mulki don al'ummarsa, idan ya zauna yi sai ka ga sai an wulaƙanta shi, a gama wulaƙanta shi kuma abin ya tafi free babu komai. Da aka duk wanda zo gobe sai ji tsoron in ba na tsaya dan wa'annan fa kuma da su za a yaƙe ni ko kaza da kaza a gama abin nan. Ko kular ana yin haka? Eh, wani ya tsaya tsayin daka a cin mutuncinsa. Yanzu ka ɗauki shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya iya yin sa, ya sacrifice ɗin rayuwar shi ba dan yana son mulkin ba da wani abu, ya iya yin sa, amma ƙarshe da me ya ƙare? Da talakan aka koma ana tsitsine mai, ana zagin shi. Yaron ma da bai san da aka yi zaɓen mu shi ma iya zagin shi, wanda aka haifa. Ina fatan fahimta. To an haifi yanzu shekarar shi 16, ba shekara 8 ana yana shekara nawa aka yi zaɓe kenan? Shekara 6 fa, amma shi ma iya zagin shugaban.
Haka su Sardauna suka yi wannan mulki don al'umma su rayu, aka kashe su, abin ya tafi. Yanzu kuma ana bin su bita da ƙulla, ana zage su, ana cewa mutanen banza ne. Da wannan fata kun fahimci wannan abin. Haka ma Nasir Rufa'i yau nashi ƙoƙarin, ba ma tsarkake shi fa, ba ma tsarkake da kurakure da laifuffuka ma, amma irin ƙoƙarin da yanzu an taso shi akan wasu abubuwa, wai hakan ce tana cewa lallai sai an kama Malam Nasiru El Rufa'i. Kan sai an kama. Me haɗa kan da Rufa'i? Ita ce EFCC? Ita ce ICPC? Me ya kawo bakin kan a wannan? Ita kan ita dama ba ta son zaman lafiya kenan. A sai an kama shi, me yasa? Saboda wasu haƙa'iƙi da ya bayyana a cikin tafi a lokacinsa, ya hana su a ya hana 'yan Gonin Gora da 'yan kudancin Kaduna kakkashe mutane haka kurin su mai da abin neman kuɗi kuma. Laifin da yake nan. Kuma ya bayyana cewa a tunda kun ce Kiristanci kaza kaza, musulmi kaɗai za su iya kafa gwamnati a Najeriya. Laifin da yake nan. To yanzu kuma kowa yanzu ana cewa na'am, sai ana ɗebo laifukan shi da yi. To an haka ne sai a ɗebo laifukan da yi, gaskiya ne a faɗi laifukan da yi, a faɗi kuma alkhairan da yi mana. Me yasa duk alkhairan sai a ɓoye kuma? Ina fatan fahimci wannan abun. Cewa ya ci zali, ya yi menene wannan ayyuka duk da yake yi ma kuɗin mutane aka ɗiba. To mun ji. Ai mu dama 'yan Najeriya mun daɗe da haƙura da ai mana adalcin komai namu a ba mu. Haka ne ko ba haka ba? Mun daɗe da haƙura, me rage mana in aka ɗebo a ɗan san mana ɗin? Kuma shi ba ne ba. Ɗan wannan ayyukan da shi ɗin yayi babaza a cikin wurare birni da ƙauye da kaza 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 ɗin nan, irin shi ɗin ma muke nema. Wanda shi ne yanzu muka ji shiru. Ko ba shi ne muka ji shiru ba yanzu? Ina fata an fahimta. Ai irin shi muke so mu ga magani mana. To amma in aka faɗa adalci shine sai a faɗi laifin mutum, sai a faɗi alkhairi a gansa. To in ya zama kenan mutum ya yi maku wasu abu kun ya tsaya saboda ku, gobe kuma an kawo mai hari duk kun watse masa, gobe wata goban wani ba zai tsaya saboda ku ba. Ya kamata mutane san wannan abun. To dai daga cikin hanyoyi da aka lalata mulki, Allah shi kyauta. Mu koma kan Sa'ad bin Mu'adh. Da haka dokar da ya sa kenan kawai ku je kawai gobe na so duka Hausawa kakaf maza da mata kowa zo a musulmi. Washe gari na zuwa kuma duka suka zo gaba ɗaya, duk suka musulunta. Ina fatan fahimci wannan abun. Daga nan manzon Allah ya samu wata, ya ƙara samu wani ƙarfi da fawa a cikin addinin musulunci kafin zuwa sa Madina ta gama gyaruwa tukuna. Allah samu dace. Sa'ad ibn Mu'adh, kamar da za mu zo mu ji cewa ya halarci yaƙoƙin manzon Allah tun farko, ya halarci yaƙin Badar, ya halarci yaƙin Uhud, ya halarci yaƙin Ahzab, wanda a yaƙin Ahzab ne wani mai suna Habban ibn Arika ya harbe shi a nan. Kun fahimta? Sai ƙashin shi ya fita, ya zama ya fasa mai jijiya, ƙashin ya fita. Bayan an gama yaƙin Uhud ɗin, manzon Allah ya ce a sa mai tanti nashi na musamman a masallaci, inda da ya fito zai ringa zuwa duba shi. Ya samu wata ƙwararriyar likita mai suna Rufaida, ya ce ke na baki assignment ɗin kula da Sa'ad bin Mu'adh, saboda yadda manzon Allah ke ji da wani wato irin mutane wanda suke straight direct ne kawai, ba san wani kwana-kwana haka ba. Ko musulunci kawai shine zaka zauna lafiya tsakaninka da su. Ina fatan fahimta. Bai ɗaukan wasa akan addinin musulunci. Haka ya zauna yana jinya, shine hayi addu'a cewa ya Allah, idan akwai sauran yaƙi tsakaninmu da Qurayshawa, Allah ka bani lafiya. Idan yaƙi tsakaninmu da Qurayshawa maƙiya Annabi Muhammad ya ƙare daga wannan, to ya salamu duniya. Taɓeja. Waye zai yi wannan addu'ar? Ina fatan fahimta. Kai, akwai mutane fa. Na taɓa ga muku Malam Abar kuma na taɓa yin irin wannan addu'a fa. Yace shi duniya kakaf ya gama komai, ba abin da yake nema da duniya. Malam Abubakar Gumi ya ce ba abin da yake jira, kawai ƙif ya mutu kawai ke jira, amma in dai a duniya ne fam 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 ya gama. To kun ji dattawan arziki kenan. A lokacin za ka samu dattijo ɗan shekara 70 wani happy birthday to you. A kai taɓara ta yi wa mala. To kai tsoho ko ɗan shekara 10 happy birthday bai da hankali. Yaro ne ɗan shekara 20 bai da hankali happy birthday.
Amma tsoho ɗan shekara 60, 70, 80 yana happy birthday, happy baka ce. Ina fatan fahimta. To su manya na gari sallama suke duniya, suna ƙara shekaru, suna ƙara tattara kayan, suna sa a jaka, suna shirin barin duniya ɗin. Kajin da ake so ka yi kenan ya usas baba, kajin da ake so ka fara tunanin cewa fa duniyar nan fa dama time ya kusa fa, za a kaɗa maka ƙararrawa. Ce ya Allah, idan lokaci akwai saura ka bar in babu shi kenan. Ya zauna wata ɗaya, Banu Ƙuraiza aka je, kamar za mu karanta hadisi akai, yi musu hukunci. Bayan nan da 'yan kwanaki kuma Allah ya saya rasu. Shi za mu karanta hadisan, aka ce a rauso shi ne sai da arshin Allah ta girgiza, al'arshin Allah ta girgiza. Mai yasa? Saboda farin cikin ran shi zai zo gare su. Ƙofofin sama duk aka buɗe su, mala'iku 70,000 suka sauka suka riga shigawar shi. Ta akwai mutane na Allah fa. Allah ka samu dace. To Sa'ad ibn Mu'adh kenan al-Ansari. Malaki qala haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Gundar qala haddathana Shuba an Abi Ishaq qala sami'tu al-Bara' radiyallahu anhu yaqulu أهديت للنبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم حلة حرير فجعل أصحابه يمسونها ويعجبون من لينها، فقال أتعجبون من لين هذه؟ لمناديل سعد بن معاذ خير منها أو ألين. رواه قتادة والزهري سمع أنس عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Wannan hadisi Muhammad dan Bashar ya ba da shi daga Gundar, daga Shuba, daga Abi Ishaq, ya ce naji Bara radiyallahu anhu, na iya Allah kara masa da ya kule, yana cewa uhudiyat lin nabi sallallahu alaihi wasallam hullata haririn, an kawo manzon Allah kyautar wato set ɗin kayan alharini. Faja'ala ashabuhu, sai sabansa suka ringa ya musuna, suna shafa wannan riga na alharini saboda lauɗinta. Wa ya'jibuna min liniha, suna mamakin lauɗi na wannan alharini, shine kayan silk. Yanzu dai galiban ba a da shi, amma ko akwai lokacin silki ko namu dai wannan jabin za ka samu yana da laushi, yana da yalyali haka ko? A kun san shi ko? Rigar silk za ka ganta tana yalyali haka. To suna da laushi na alharini, to haka shi yana da laushi da lailayi haka. Faƙala annabi sai ya ce a ta'ajabu da millini hadihi, kuna mamakin lauɗi na wannan riga ta alharini? To lamanadilu Sa'ad bin Mu'adh, ya ce handkerchiefs na Sa'ad ibn Mu'adh khairun minha, sun fi wannan alkhairi, aw alyanu, ko kuma sun fi su laushi. Wato aljanna ta Sa'ad bin Mu'az ba wai kayan sa, ka san dai hankicin an gama komai ne ake dan koshe a dan sa aljihu ko, saboda an kakkaɓe ƙura, ba shine mindil ba? To ce mindil ɗin shi ya fi wannan gaba ɗaya duka wani alhari ne ɗin. Allah sa kun fahimta. Wannan ya tabbatar da Sa'ad ibn Mu'adh mene cewa shi ɗan aljanna ne. Allah sa mu dace. Rawahu Abu wace wa rawahu Qatada wa Zuhri sami'a Anas annabi, sun ma sun ji daga Anas dan Malik, Allah ƙara masa yadda. Malik ya qala haddathani Muhammad bin Musanna qala haddathana Fadl ibn Musawir khatun Abi Awana قال حدثنا أبو عوانة عن عمش عن أبي سفيان عن جابر رضي الله عنه سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول اهتز الأرش لموت سعد بن معاذ. وعن الأعمش قال حدثنا أبو صالح عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. فقال رجل لجابر فإن البراء يقول اهتز السرير، فقال إنه كان بين هذين الحيين ضغائن، سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول اهتز عرش الرحمن لموت سعد بن معاذ. Malai samu daga Muhammad dan Musanna daga Fadl ibn Sawir khatun Abi Awana, sirikin Abu Awana, yace Abu Awana ya bashi hadisi daga Amash daga Abu Sufyan daga Jabir, Allah ƙara masa yarda. Sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ihtazzal arshi li mauti Sa'ad bin Mu'adh, al'arshin Allah ta girgiza saboda farin ciki, ba saboda wani abin nan ba, saboda mutuwar Sa'ad dan Mu'adh, saboda farin ciki. Ba wa farin ciki mutuwa, farin cikin mene? Akan ce ai abu ya girgiza, a ce kai Yau Madina ta tumbatsa, ta garin nan ya girgiza saboda bikin 'yar sarki. To saboda bakin ciki wata fari ciki, ina fatan fahimta. To giri kan motsa wani abu na motsa saboda farin ciki. Sai ce wa an Amash ko qala, ya ce haddathana Abu Salim an Jabir an Annabi sallallahu alaihi wasallam mithlahu, ya saba irin wannan. Fa qala rajulun Jabir, sai mutum ya ce wa Jabir, innal Bara yaqulu, Bara dan Azib yana cewa, Bara dan Azib yana cewa ihtazza sariru, gadan ne, wato asarir yana fi nan makara da aka ɗauke shi. To ya ce sarir gadan wake da suna Mu'az, gadan abin mai sunan shi Sa'ad bin Mu'az shine ya motsa, ba wai al'arshi ba. Yace na ji Bara na faɗin haka. Faqala, sai ce innahu kana baina hadain hayyin taga'in, tsakanin Aus da Khazraj shine kabilan, tsakanin waɗannan hayyaini shine alhayyu shine kabila, hayyaini kabilu guda biyu, akwai daga'in shine rashin jituwa. Ina fatan fahimta. Kamar yana so ya ce me kenan, wato rashin jituwar Aus da Khazraj yasa bai ruwaito cewa sarir ba, bai ruwaito al'arshi ba, sai ce as-sarir. To malai suka ba da amsa, a Bara'u baya gudun wannan magana, kuskure ce wannan fahimta ita ma, domin Bara'u ba gashi ya ruwaito hancin hadisi din da makaranta a ta'ajabuna millina hadi lamanadilu Sa'ad, ai shi ruwaito wannan hadisi din. Ina fata kun fahimta. Allah samu dace. Da haka hakikatan ba wai da ga'id nake cikin tsakaninsu ba, iyaka dai shi Bara'u ko dai yaro shi da ma'ana da ya ji an ce arsh, don arsh akan ce arsh ana nufin mene? Sarirul mulki, gadon mulki, ko ba haka ba? Ko kuma je ta magana makamancin haka ya rawaito, amma Bara'u munazzahun an hadha. Sai ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce ni inji Jabir na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ne e tazza arshir Rahman, ba arshi Sa'adin ba, al'arshin Allah mai rahama ce ta motsa limautu Sa'ad, saboda mutuwar Sa'ad bin Mu'adh. Jama'a kun gani? مالك قال حدثنا محمد بن عرعرة قال حدثنا شعبة عن سعيد بن إبراهيم عن أبي أمامة ابن سهل ابن حنيف عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن أناسا نزلوا على حكم سعد بن معاذ فأرسل إليه فجاء على حمار فلما بلغ قريبا من المسجد قال النبي صلى الله عليه وسلم قوموا إلى خيركم أو إلى سيدكم وقال يا سعد إن هؤلاء نزلوا على حكمك قال وإني أحكم فيهم أن تقتل مقاتلهم وتسبى زراريهم قال حكمت بحكم الله أو بحكم الملك. Wannan hadisi daga Muhammad dan Ar'ara aka samu, daga Shu'ba, daga Sa'ad ibn Ibrahim, daga Abi Umama, daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ƙara masa yadda. Yace anna nasan nazalu ala hukmi Sa'ad bin Mu'adh, wasu mutane sun yadda su sauko su buɗe gate ɗin garinsu a bisa hukuncin da Sa'ad ɗan Mu'adh da su. Yana nufin Yahudan Banu Quraiza. Yahudan Banu Quraiza, in za ku tuna, an samu muhalafa tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka zo Madina an yi ne zama lafiya da su, an samar da constitution kenan na zamantakewa, za ku ba mu kariya, za mu ba ku kariya, da dokoki da aka za tsakanin su musulmai da Yahudawa. Kun fahimta? Ba za ku taimaka wani kafir yaƙe ba, kaza kaza kaza. Aka yi haka da su, haka ake tafiya tsawon lokaci. Amma da aka zo yaƙin Ahzab, sai Yahudawan suka ɗauki haye wani ba Yahude wanda shi ba ɗan ƙabilar Banu Ƙuraiza ba ne, yana in ba ina yana ɗan ƙabilar Banu Qainuqa ne ko cikin ƙabilun Yahudawa. Sai je lalata masa ta cewa ku zo ai da mu da ku addinin mu ɗaya. Kun gane? Da Banu Quraiza da Banu Nadir suna da tazara, ba abu ne guda ɗaya ba, garkansu daban-daban. Kun gane? To amma in yarjejeniya da wannan abin, shi sai je yana so ya convince wani su warware alƙawarinsu da manzon Allah, su taimaka wa kafirai, saboda kafiran sun yo mene dandazo, an yo gayye kafiran ko'ina, an yo gayye sojoji, ta yadda in ka zo ka ga yaƙi tsakanin musulmi da ke Madina da Ahzab, yaƙin ba zai iya haɗuwa ba, sojojin ba iri ɗaya ba ne. Da haka sai ya kwaɗaita masu. To amma kafin a zo yaƙin, in ba ku manta ba, Salmanul Farisi ya ba da shawara a haƙa rami ta yadda ba su iya shigowa gari ba, domin in mutum shiga rami kafin ya fito ya tafi lahira.
Yau to an yi wani abin, to abin da rage wa Qurayshawa da kafirai da suka yi dandazo shine su kewayo ta garin su kabila Banu Quraiza. To kuma akwai ganuwa, sai in sun ba da kafa a buɗe a shiga wajen. Da haka manzo Allah ya aminta ta nan gabaci, ta can yammaci kuma yana da aminci da Banu Quraiza. Da haka su Banu Quraiza aka je aka gamsar da su cewa ai wannan karan an gama da Muhammadu Sabai kenan, kuma addinin mu zai ɗaukaka da kaza da kaza, kasuwancin mu zai dawo. Don zuwan muhajirai Madina ya sa muhajirai sun ƙwace kasuwancin da Yahuda ke a garin Madina. Da su kaɗai ne su 'yan kasuwa, amma tun da mutanen Makka muhajirai dama su ma 'yan kasuwa ne, da suka zo Madina me zai faru? Za su ɗora kasuwanci, sai suna muzahama ta kasuwanci, sai suka dai naɗa musu wannan labarin. Allah sa kun fahimci wannan abun. Har suka yaudare su, suka buɗe masu ƙofa, suka ba su dama. Labari ya zo, manzon Allah ya ga annabi, malaika ga annabi cewa ga Banu Qurayza can sun yi mene, sun warware alƙawari. Annabi aka Sa'd bin Waqqas da sojoji ce a je a tare su, su ma aka je aka tare su. Wannan abin aka dukiya da suka ɗiba, har da ɗiban dukiya da makamai suka yi Qurayshawa fa. Sa'ad ya kwato ce to wannan duk ganima ce ta yaƙi. Haka aka yi wannan abu. To da Allah ya aiko, in kun tuna a yaƙin Ahzab din, Allah ya wani aiki ne, ya tura masu guguwa da wasu rundunar kamar da Allah ba a cikin wasu azabi ko farsana alaihim rihan wa junudan lam tarawha ko Allah aika masu da guguwa da kuma sojojin da ma ba a gani. Ya zama gashi ana tsarin sanyi, in sun hura wuta ta mutu, tantinsa Allah ya barar da shi. Haka ne suka kai wajen ba zama ba ne kai, suka gudu suka fasa. To yanzu dai Qurayshawa su da kafaran duniya sun koma, yanzu an barwa kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina da su kuma Banu Qurayza da suka saba alƙawari. Da haka sai suka shiga suka kulle ganuwarsu, aka yi masa hisari, ma'ana aka tsare su ɗan kwanaki. Da haka to yanzu yunwa ta fara damunsu, matsala ta fara. Shi suka ce sun yadda za su sauko, za su buɗe girgit ɗin su fito a tattauna da su, amma ba sai da hukuncin kowa ba, sai hukuncin abokin muhalafa su shine Sa'ad bin Mu'adh, cewa in shi ne zai masu hukunci sun yi za su buɗe. Ina fata kuma sai ce to shikenan, annabi ce ya yarda da haka din. Shine aka zo aka yasa annabi yasa aka ɗauko shi aka zo da shi. Wani hukunci za ka yi masa Sa'ad? Sai ce hukuncin da zan masa shine duk wanda yake isa yaƙi a cikinsa a gama da shi. Irin Umar ne shi ba, duk wanda isa yaƙi mene a gama da shi, matansu da yayansu kuma duk a raba a matsayin ganima. Shi ne annabi ya ce to ka ko dace, kamar ka sani haka Allah ya hukunta tun daga saman bakwai. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Allah samu dace. Shi sa ilimin sahabbai baka haɗa shi da ilimin wasu a duniya. Dino za su zo su tara karatu kaga an faɗi ana ta surutu, bai kai ilimin sahabbai ba. Za ka fatoyin sahabbai hujjoji ne mala, ana nasi da su, in ko suka haɗu ya zama dalili. Allah samu dace. Shine sai malam ke cewa anna nasan nazalu ala hukumi Sa'd bin Mu'adh, wasu mutane na fin Banu Qurayza sun sako daga gano su akan hukuncin Sa'd bin Mu'adh. Farsala ilaihi, sai annabi aika ya zo, faja ila himari ala himari, sai zo akan wani jaki. Falamma balaga qariban min al, da ya iso kusa da masallaci, qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ya ce qumu ila khairikum, ku tashi ku taro wanda ya fi ku alkhairi. Shine qumu ila khairikum, ku tashi ku taro mafi alkhairin ku, aw sayyidikum, ko kuma ya ce ku tashi ku taro shugaban ku, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana da suna zazzaune, ga Sa'ad nan ya taho a jaki, ana jira sai ya zo, sai a samu wani ya kama mai jakinsa ya sauko a ɗan ja ɗaura mai abin nan a martaba shi. Wannan duk akwai shi a musulunci, ba wai biɗa bace ba kuma gargajiya bace. Shi samu a lardin Zazzau har akwai wajen tarar sarki. Garin da nan ka kama wajen Dimbin Rauga ko shine matara sarki ake cewa ko. Idan sarki ya tafiya a da ya dawo da rundunar, ko aka je aikin hajji aka dawo, tunda a tafiya ake ana zuwa a taro alhazai. Wannan dai na ga cikin sunnan da mahjura an manta da ita a cikin abin nan. Allah sa kun fahimta. Amma wannan baya nuna abin da 'yan demokuraɗiyya suke da 'yan gwamnatin wayannan gwamnatoci din. Shine idan mutum ya zo shine ba zai zauna ba sai kowa ya tashi.
Ba fa haka aka ce ba. Qulu ila, ku je ku taro shugabanku, wannan akwai a musulunci. Amma ku tashi kar ku zauna sai in ya zauna, wannan ba musulunci ba ne. Ina fata mun fahimci wannan abun. Sam ba a haka. Annabin ya zo majalisi ya tadda su, ba miƙewa suke a ce duk kowa ya tashi ba. Akwai alƙalai a gwamnatin musulunci. Umar alƙali ne, Abubakar alƙali ne, Aliyu alƙali ne. Har ko ta aka sai na Aliyu dan Abdullahi ba a taɓa ji inda aka ce wai ya zo kowa ya tashi ba. Ko kuma za a wata rantsuwa wai kun gama digiri kowa sai ya miƙe. Wani malamai sai maganu masu zafi akan wannan. In Allah ya kawo mako na gaba za mu zo muku da fatuwar malamai akan wannan matsala, ba daidai ba ne. Amma da kayi sai a ce kuma wannan tsaurin addini. To shi kuma wanda ya ce dole sai kai, shi kuma tsaurin menene? Ina fatan fahimta. Kai ka ce an ce kowa ya tashi ka zauna saboda gani addinin ka ba ya saba addinin ka. Kuma akwai contradiction. Shi an ce kana da yancin addini, addini kai kuma ce kaka miƙe kowa ko to da sai a bakka. Shi kuma yancin addini wannan doka ce ta ƙasa da ƙasa. Cewa mutum ya miƙe da zo ba doka ce ta ƙasa da ƙasa ba. Ina fatan fahimci wannan abun. To amma ka yi wannan abin sai a ce ai ka cika tsaurin ido, ka cika tsaurin addini. To me mai tsaurin a ciki? To ake addini ya zama ba za a yi da tsauri ba, sai a yi shi fake-fake kenan, bayan shi ne makoman musulmai. Da haka da bai ce qumu ila sayyidikum, bayan cewa ku tashi zuwa, ku tashi ku saboda shugaban ku ya zo ba ne, a ku taro shi. Wannan kuma abu ne mai kyau. Faqala ya Sa'adu, ya ce ya Sa'ad, inna haula nazalu ala hukmika, wa sun sauko a ƙarƙashin hukuncinka ne. Qala fa inni ahkum fihim, ya ce ina yin hukunci a cikin su an tuktala muqatiluhum muqatilatuhum, mu a kashe duk wanda ya yaki a cikin su, wa tusba dararihum, sannan ba ƴaƴansu da matansu da amai da su bayi. Qala hakamta bi hukmillahi, ya ce kai hukunci da hukuncin Allah, aw bi hukmil maliki, ko kuma ce kai hukunci da hukuncin sarki Allah mai girma. In Allah kai mu gobe sai mu tashi ƙarshen wannan hadisi. Abin da kai da Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu baina wa baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu waritha minna ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.
Saka da.